وبعد. Director of this Zamfara radio station and the remaining staff of your broadcasting industry, good morning to you all. And assalamu alaikum wa rahmatullah. This is Almajir Science Academy, one of the best schools that we have in our city, Gusau. We are here purposely for an educational visit to your broadcasting industry. Firstly, we thank you and your broadcasting industry for having our students and also for giving our students an opportunity to learn about the broadcasting industry, how things are done here. We thank you very much. The main purpose is to provide our students with insights on how things are operated here in your broadcasting industry, especially to those that would like in their university level to major in mass communication or who would like to become journalists in their future endeavors. So that's the main purpose we are here. Thank you very much, sir.
Almajir Science Academy Gusau, the controller of programs, Alhaji Sanusi Ibrahim Sarkin Yamma, here with me, my other reporters from the programs and news and current affairs, our distinguished children of the day, Assalamu alaikum wa rahmatullah. My name is Comrade Babangida Umar Zurmi. I stand in here today on behalf of my principal, the Managing Director, Zamfara Media Corporation, Gusau, Alhaji Bello Abdullahi Gusau, ANIFR Bunun Jangebe, and by data of Zamfara AM Radio Station, Gusau. We are received for an audience with the management of Zamfara Radio for your students to come for an excursion and educational tour. We thank the Almighty Allah for sparing our life to witness today's occasion that you are in the premises of Zamfara AM Radio Gusau, and God willing, we will take you round to see for yourself what your teachers are teaching you in the classroom on the theoretical aspect of the broadcasting and journalism. We are very proud of our new generation schools operating in Zamfara State, which Almajir Science Academy Gusau is one of them. The academic performance of this very noble institution is not a hidden one. It's very often and is in the public space. So we are encouraging our teachers, the management teams, cutting across both public and private schools to continue motivating their students by giving them proper guidance and counseling so that they will have a focus in their future. Zamfara Radio. Let me just give you a brief abstract of Zamfara Radio. Zamfara Radio formerly was a booster station of the former Rima Radio Sokoto, and when the state was created in 1996, we have a qualified personnel who were redeployed back from the former Sokoto state to the present Zamfara state of today. Alhamdulillah, we are very proud of having a very renowned engineers under the leadership of late engineer Mamman Maru of blessed memory. May his soul rest in peace. He is the sole engineer who transformed this booster station to AM radio station, competing with that of olden states of Kaduna, Katsina, Kano, and even Kebbi states. So currently, with the emergence of the present administration, Of Governor Dr. Dauda Lawal as the executive governor of Zamfara State. He is a very media-friendly governor. He decided to see how he can enhance the services of the state-owned media outfits in the state. As such, His Excellency decided to unify the state-owned media outfit under one umbrella. He approved the constitution of Zamfara Media Corporation. Under Zamfara Media Corporation, we have four operating units. Number one, we have the AM radio, we have the FM radio, we have the legacy newspaper, and we have the state television. All of these four units combined are under the leadership of the managing director, who happened to be one of our own, Alhaji Bello Abdullahi Gusau Bunun Jangebe. So please join me in appreciating His Excellency, the State Executive Governor, for giving us this due consideration we required for a very long period of time. To our children, I hope majority of you here, you have different mission of what you want to become in future. Let me start with my daughters. I think they are categorized into classes. The first line, JSS 3. Second line, JSS 2. Third line, JSS 2. The fourth line, JSS 1. This is what we really require from the student from the grassroots. JSS 3 down to JS1, and from our male students, they are all of which class? The first Q JS3, second and third JS2, the last one is JS1. So you are in the premises of the Radio Gusau, and by our educational background, we are purely broadcasters and journalists. And we developed this interest right from our primary school days to the secondary school days. We are able to achieve our dream from the secondary school level, where we have a very good guidance and counseling that guide us properly to our intentions of becoming broadcasters and journalists in our society. And here we are today. Likewise, we are considering you people as those who are having interest. Some of you are having interest of becoming medical doctors. Some of you want to become veterinary doctors. We have lawyers, we have nurses, we have army, we have police officers from the men, and many other interested disciplines in you. So since we are talking on broadcasting and journalism, and you are in our premises, let me see the hands of those who want to become journalists in future from the female side. Who and who want to become journalist or a broadcaster? Ko shigowa ɗaya kun kai gidan namu ba mai son mu. Ha? A'a, ina son mu yi magana ta gaskiya da gaskiya da ku. Wanda duk ya san bai ra'ayi ba dole bane. Waɗanda adda ra'ayi sha'awa na su zama 'yan jarida ko ma'aikatan kafafen watsa labarai su muka so su daga hannunsu. So let me pick one one. The first girl, and then the fourth girl in the second line, first girl in the third line, the fourth line, nobody? Okay. Oh, the fifth, go. So you come forward. Those I identified, you should come forward, please. Good. A wanga layin ma akwai, wanga ma akwai ko? Wai to,
Ke ba kin ɗaga hannu ba? Ita. Tunda kin ba ki son ki zamo.
ke menene sunan ki so?
To muna son ki gaya muna me ya jawo hankalinki, me ja ra'ayinki na ki ƙudurta kina son ki zama 'yar jarida ko ma'aikaciyar kafafen watsa labarai ga rayuwarki. Faɗa muna.
Warahmatullahi wabarakatuh. My name is Mariam Aliyu Jafar, a JSS3 student from Almajir Science Academy. What drew my attention to be a journalist is the journalist endurance. That in my life, I have never seen a journalist caught with corruption, and I am a person who wants to fight against corruption in Nigeria. So I choose this path because I have never seen a journalist caught with corruption, and I would like to follow the steps of Babangida Umar Zulum.
All over the federation. This is a very, very good testament and statement to the entire broadcasting and journalism profession. We appreciate you, our daughter, for this compliment. And you said we do mediate to ensure the corruption is eradicated across Nigeria. And it's true. We also appreciate that acknowledgement. We are afraid for your dream to become a reality. Zamfara Radio is a very open space to every indigenous person of Zamfara. And we are very, very much ready to support our children in order to achieve their target objective. Thank you so much. The second girl, come forward.
Rabiatu Bala Hassan from Almajir Science Academy. I am in JS2. Journalists keep promise. I have not ever seen journalists promise and they break it up.
Have you heard her well? She said she is interested of becoming a journalist and a broadcaster because journalists stick to their words. We never break promise when we made it. That is the compliment this our daughter is giving to the profession. Thank you so much for this compliment, and we appreciate your courage. So the third girl.
My name is Maria. I come in JS1 student from Almajir Science Academy. Because I want to become a journalist, I want to empower women from different backgrounds.
So from her statement, she is purely representative of women in the society. She said she won't become a journalist because she won't empower women in the society. Yes, from the journalistic aspect and broadcasting aspect, we are having shortage of female representatives in the profession. That is why Zamfara Media Corporation stands to support any female girl wishing to become a broadcaster or a journalist in her life. I am assuring you, I am directed by the managing director to inform you that under his watch, he will be of support to any girl who wants to become a journalist or a broadcaster in the State. I believe he will support in the area of facilitation for securing your admission into various tertiary institutions we have in the country. And it will be easier for him to secure admission for you people within the scope of the Northwest. Precisely Kano, Zaria, Kaduna, Sokoto, Zamfara, and all the 7 states of the North where universities are operated. Bello Dakingari is willing to support your interests at any given moment. So, Let me now move to our colleagues from our colleagues, the men. You are no longer children ko? Ai maza ne ku ko? Namiji namiji ne duk inda yake. So bari mu gani da ka so ya zama soja cikin ku. Da ka so ya zama soja. A'a, ko mutuwa aka yi ciki. So principal, take note of this. Nigerian Army Services are national service. And you see from the look of things here, your children are not willing to join. Ba mai son shiga soja.
Inshallah, we are going to put some zeal in them.
Eh, to better. To ɗan sanda fa. Ɗan sanda. Wa ka son zama likita?
Yawa.
Yau gaba, kai mai sunan ka yau gaba, dokta. Kuma duk taron ku likita guda ɗaya aka so a gani. Kai, akwai matsala. Likita guda ɗaya.
Maybe the rest of them want to become broadcasters.
To ni ga wa ka so ya zama injiniya? Injiniya. Ko na kere-kere ko na gine-gine. Wa ka son zama ɗan jarida ko ma'aikacin rediyo? Kam, lalle ka. This is our time. About five of them or six, yes. About six of them want to become journalists in future. So we want you from the back, come forward. You, the come forward. Kai ma hito. Ga wani ɗan samari ce hito kai ma. Kai ma hito. Ga wani ɗan ƙarami na aboki na hito kai ma. To jama'a kun gani ko? Aikin gana mashe yana da fa'ida kuma yana da daraja. Saboda haka wanga aiki namu na watsa labarai ko ina ana yin shi. Kun ga yanzu mun samu matasa waɗanda suka son zuwa nan gaba kaɗan su shigo cikin wannan duniya tamu. To muna son ka faɗa muna me ja hankalinka da ra'ayinka haka ke buƙatar ka zama ɗan jarida.
My name is Ibrahim Rabiu. I am in JSS 3. I want to become a journalist because they are giving some of us education.
So that is the slogan. We educate, entertain, and enlighten the society. This my son here, he has been a listener from the all indication of radio stations. And he was able to catch up with so many educational programs being disseminated by our respective media outfits. So thank you so much for your concern. Kai ko ka zo, ya sunanka?
My name is Ismail Ibrahim. I want to become a journalist because
Ci gaba.
you are the, like you are.
Shiga ko da Hausa. Aikin mu. Wanda ya jawo hankali ne yana son ya zama ɗan jarida ne don ya tabbatar da ganin cewar muna taimakon al'umma. To muna godiya ƙwarai. To kai me sunanka?
My name is Salman Ibrahim. I'm from the 3. I want to become a journalist because some people like to share what is not real. When I become a journalist, I will fight against.
That is the general menace or challenge going around the journalism and broadcasting profession in Nigeria. False informations. Kawai dai mutum yana zanne ya zanna ya kirkira ƙarya babu gaira babu dalili kuma ya watsa ta duniya ta tafi. To wannan matashi kun ji ya ce yana son ya zama ɗan jarida ne don ya ba da gudunmuwa ta watsa labaran gaskiya ba na ƙarya ba. He wants to become a journalist because he wants to transmit. He wants to engage himself in telling the truth to the society and to stop those who are telling lies on the public space in the name of broadcasting or journalism or from the perspective of new media of today. Mun gode ƙwarai matashi, ka gane ya sunan ka ma?
So thank you so much, Salman. Kaifa.
My name is Huzaifa Nasir. I am in JSS1. Because I like journalism. He buy his life from help the people.
He is trying to say, journalists, we sacrifice our life in order to help the people by informing the people the realities on ground. For example, now, we have seen the transformational programs or projects being implemented or executed by the present administration of Governor Dr. Dauda Lawal. What Gusau looks like today, is it not real? Yadda ake kallon Gusau yanzu ba gaskiya ba ne. Waɗanga titunan da an ka shinhiɗa, hanyoyin da an kai, ayyukan da an kai cikin garin Gusau na a beautifying state capital of Zamfara. Is it not reality?
Israel.
It's real. So please, a round of applause to His Excellency Governor Dr. Dauda Lawal for giving a clear input of his administration to develop Gusau and others in the Federation. So muna godiya. Ina kai magana? To bismillah.
My name is Abdul Mubin Muhammad. I am in JSS1. I want journalists because they are punctual.
We keep to time. A journalist never fail. When it is 10, it's 10 on the dot. We will never extend time when it is a program. So we stick to time. When we schedule a program by 10, 10 on the dot, that program will leak the air. So yana so ya zama ɗan jarida don ya tabbatar da muna da riƙe alƙawali na lokaci. In kun kalli abun da yake ta da bayanan da yaran kake yi, kusan aiki ne na ibada ta Ubangiji ɗan jarida da ma'aikacin watsa labarai yake yi. Wanda ka tsara lokaci kamar wanda an kai alƙawali da shi, Allah yana ba shi lada ko? To muna cikin rukunin ma'aikatan da Allah ka ba lada kowace rana kuma kowane lokaci saboda tsara lokaci da muke yi. To we are
My name is Muhammad Kabir Jamil from Almajir Science Academy. I want to become a journalist because they are not using African time.
The another guy concord with the first one. He also liked to be a journalist because we stick to the time. Thank you so much. Time management is very, very important in the entire life of a human being.
My name is Hussein Lal Hussein. I am in GS1 because a country. A country.
Because of country. Shi wannan he is a true Nigerian. Kun ga tun ɗazu magana muka yi within the scope and jurisdiction of Zamfara State. But this boy go beyond Zamfara. He won't protect the nation because the rightful information being given to the right listener, right audience, is what makes a unity in the nation. So he will be part of the journalists and broadcasters who will transform and enhance to ensure unity stand in Nigeria. Thank you so much. Kun gama? So, jama'a, kun ji mun kare da duk waɗanda adda ra'ayi. Amma a nan hukumar kafafen watsa labarai ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Alhaji Bello Abdullahi Gusau Bunun Jangebe da dukkanin ma'aikatan wannan kafa, muna son mu yi amfani da wannan dama a madadinmu gaba ɗaya mu gode ma shugabannin wannan makaranta ta Almajir Science Academy Gusau akan irin ƙoƙarin da suke yi na ilmantar da ku bisa ga tafarkin rayuwa madaidaici. Mun sani kamar yadda muke wannan simple interaction da ku, Yara ne ku waɗanda kun samu tarbiyya tun daga iyayenku, kuma alhamdulillah kun shigo makaranta, kun samu malaman da sun ƙara gyara tarbiyyar nan da iyayenku suka baku. Kuna da karatunku na addini, kuma yanzu ga kun shigo cikin harkar rayuwa ta duniya wadda za ta ƙara sa ƙwaƙwalwarku ta gyaru, ku fahimci abin da duniya take ciki, domin ku ne manyan gobe. So mai girma managing director yana ƙara jan hankalin ku ɗalibai da ku kasance masu ɗa'a da biyayya a kowane lokaci ga malamanku. Idan kuka yi haka, Allah zai sauƙaƙe maku kuma zai buɗa maku basira ta ku fahimci abin da ake karantar da ku. Amma duka ɗalibin da ya zama ɗan rashin kunya ne, ɗan rashin mutunci, bai da biyayya, bai da ɗa'a, duk abin da malaman shi ka karantar da shi, Allah ba zai bar shi ya gane ba. Kun san wannan ko? So akwai buƙatar ku zama ɗalibai masu ɗa'a da biyayya zuwa ga malamanku da kuma sauran al'umma na gidajenku da na unguwanninku da na garinku. Wanda duk ya girme ku, ku tabbatar da wannan matsayin shugaba yake gare ku, ku girmama shi, kuma Allah zai girmama ku. To mai girma shugaban wannan makaranta, muna godiya ƙwarai, amma kamin mu je za mu fitar da last activity wanda idan mun shiga cikin insha Allah za mu yi. Ina wadda ta yi magana wanga layi? Eh, zo ke mare. Na ina wanda ya yi magana? To zo. Yanzu idan mun shiga, duk abin da ake yi na shirye-shiryenmu a continuity za mu sa a dakatar. Labarai za a yanzu ƙarfe nawa? 11? To, notwithstanding, immediately after the news, we will be with you in the studios, transmitter unit. We will go around with you there to see for yourself our transmission machines. And when we get to the studios, we will allow our two children here to go on air live. Live. So that our target audience from outside, within and outside the state, will be with you, and they will hear your voices. We will give you a simple topic for you to discuss, and we will allow you to engage people yourself. Some people will be able to call and ask questions. We will do that for you, inshallah. I think with this, we are giving our own contribution that will continue to influence and motivate you to become professional journalists and broadcasters in future. Thank you, and assalamu alaikum.
Ke da su masu matuƙar muhimmanci, amma kuka dakatar da su domin ganin kun ba ɗaliban wannan makaranta tamu gudunmuwa ga abin da zai taimake su a rayuwarsu baki ɗaya. Muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Wannan shi ne ake kira control, wannan generator. Yana generating electricity. Electricity yana generating, is generating three-phase supply. It contains radiator, alternator, and exhaust. This is the power control, electronic power control. Na ji ko? Yana ba da 380 volt. That is face to face. Kuma yana ba da 100, 220 volt, that is phase and neutral. Eh? You understand? So these are the control we have here. This control here also, this control here is a switch. NEPA, from NEPA. If you off it here, you isolated NEPA. You isolated NEPA supply. And it comes here. From here, we change it down to this control here. This control here is the one that supplies different places in the environment around the radio house. This one, if you change it here, the whole supply will come here. You understand?
Yes.
This is NEPA equipment. That one is generator equipment there. Change over. When it comes here, you can see switches here.
This one is for this room. The other one is for the other room. The other one, if I switch this one, one room there or one environment there will not get light. Eh? This is called circuit breaker. ELCB. ELCB. It's called ELCB. It's the one that supplies each environment, that is each isolated place. Like maybe my place transmitter. If I want to switch off transmitter environment, I take up here. If I want to switch off rooms and offices, I switch off here. This is the main supply here. From here, it comes here. This one is about 200 amps. This one is not more than 50 amps, 60 amps here. This one is about 200 amps. If I break it here, no NEPA will come again. No supply again. You get me, go? Hmm? So this is NEPA equipment. But when you change there, it's generator.
So any question?
Do you have any question? Hmm?
Kowa mai son zama injiniya. Karatun ɗaya ne kake taimasu.
Eh? I supply every environment, different places. So that place you are seeing at the back of this cameraman, that place, one ELCB is supplying here. The supply is coming from here. And it's coming back to what is called automatic voltage regulator. For this one. This is transmitter room. Transmitter. You understand? If the supply comes from automatic voltage regulator that regulates the supply that comes from there, you understand, to get equal voltage for the transmitter. If you have short of voltage, it will not work. If you have over voltage, it will not work. Huh? So the ESC, the automatic voltage regulator, ERV, is coming here direct to the transmitter. This is called the transmitter unit. We have power there. We have control here. It's classified into three. One here, you can see here, three here. So we have control unit, power, and supply output. You get me good? So this is a transmitter that transmits the audio waves, audio waves to what is called, is regulated and modulated. Technically, it's modulated to RF signal, to give an RF signal, radio frequency. It's going out from here. You can see cable there, from black cable. When you talk, somebody talk there. If somebody talk there, it will come through a small cable that is at the back there. There are so many that I will have shown you. It will come through that thing and come into this transmitter. When it comes into the transmitter, it is regulated and amplified to the cable outside there, RF cable, and it's going out antenna there. You can see antenna there, go, and it's transformed into sound signal. Huh? Any question? One, you say we have a lot of equipment inside here. Come. The voltage that will not the transmission sound that is showing here is supposed to be 60 volts. This one supposed to be 60 amps. 60 volts, 60 amps. So we can transmit from here. We turn it ampere. Current is like current is measured in ampere. This is
Equipment that contains all the lines connected with all these equipment I have mentioned. If you look under this table, you can see some cables. Each cable has its own line here. So when the announcer speak, she used to open this line. This line is for her. When she speaks, the line will take the audio to that room where we visited just now. That is the transmitter room. The sound would be transmitted to the long antenna outside. The antenna will spread it to your radio sets outside. Wherever our station reach, they will hear that sound. The back table you can see here is where we used to present requests, we used to cast news, we used to host our guests when they come. In Ramadan period, we have one program called Kachichi Kachichi. This is where we used to conduct that program. We use a telephone to call people. People should call and present their questions so that they should be answered by our people here. Whatever is going on in Zamfara Radio, as you can see, is being carried out here. We have something called schedule. All our programs for a day is in this schedule, right from morning to down, that is to the time that we used to close down at a quarter to midnight every day. This schedule contains all the programs that you hear from your radio sets at your homes. We have so many types of programs here, both English, Arabic, and Hausa. They are all in this system. There are some folders here which contains all categories of our programs. So before then, we used to record our programs on tapes previously, but now, as modern technology, we used to air our programs through this system. Now, as you can see, we have different types of folders here. They contain musicals. Look at them here. Zamfara Radio, the music that is going on now is contained here. It is in this folder now. Aikin Wani is a program. Faɗakarwa, Mai Littattafai is a program. So they are all here. All you can hear from outside is coming from this system. This is the second one. We use it in the same way. This is a monitoring set. The music that you hear now, it is going on air now. Wherever you are, when you tune in, Zamfara Radio, you hear it. So it is being taken from here to that room where we have just visited. That is the transmitter room. The transmitter will transmit it to that long antenna outside. You have seen it before you come here. So, and we have visited a plant room where we have seen some generators there. We use it for when the NEPA switch off the lights. We used to apologize for the people to say, we sincerely apologize for our inability to continue with the program due to power cut up. So we shall now use our standby generator to continue with the programs. So we used to switch on those generators you have seen outside. So that is it. Do you have any question?
The state and beyond. This is Zamfara Radio Gusau, transmitting on 567 kilohertz. The time is 36 minutes after 11 o'clock. And today we are hosting another very important school in our premises here, the Zamfara Radio Gusau. The Almajir Science Academy Gusau is the school we are hosting. Therefore, on behalf of the management of Zamfara Media Corporation under the leadership of Alhaji Bello Abdullahi Gusau Bunun Jangebe and the entire staff of the corporation, we welcome the management team and the students of Almajir Science Academy Gusau. Together with me in the studios is all the students, their teachers, including the principal who led the delegation down to Zamfara Radio for this educational tour. It is paramount for everybody to know that children are developing interest right from the primary school up to secondary school level, of what they want to become in future. And it's only the teachers from the primary and secondary school that take lead in giving proper guidance and counseling for children to achieve their target objectives in future. Almajir Science Secondary School Gusau. From the interaction we had with them this morning, it clearly shows to us that yes, they are performing beyond expectation academically. On behalf of the management of this media corporation led by Alhaji Bello Abdullahi Gusau Bunun Jangebe, I demonstrated so many activities with them, and we take them round to our generating plant site. They also been projected to the transmitter, and they are now in the studio where my controller of program, Alhaji Sanusi Ibrahim Sarki Yamma, showcased them the available equipment we are using in the studios for transmitting either recorded and live programs. On a test transmission with this student and the principal. Here in the studio, I have the principal of the school, Malam Zaharaddin Bello. Malam Zaharaddin Bello Fa'ida ko? You are welcome, sir.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. First of all,
No, before you swing into the main demand, let me lead you with a question now. So that is the principal of the Almajir Science Academy, Gusau. Let me quickly ask you this question. You are off to SS3. I know teachers have the potential of guiding children in so many aspects of their human endeavor. Let me now ask you, what influenced the management decision of your school to choose Zamfara Radio AM station as the target station for your educational tour?
Well, first of all, the main purpose is for this educational visit is to give our students relevant or important insight on how broadcasting industry operate.
Good.
And we realize that Zamfara Radio is our best target.
Good.
Number one, considering the, let's say, the age, Zamfara Radio has been operating for quite a very long time, which I believe will give them opportunity to have excellent and talented staff. And we want our students to acquire knowledge from such kind of staff. So the main reason for selecting or choosing Zamfara Radio to be our target for this educational trip is because of high belief that they have excellent staff.
Good.
So that's the major reason.
That is a very good compliment to all staff of Zamfara Radio Gusau and by extension, the entire staff of Zamfara Media Corporation. Principal, thank you so much for this compliment. Ku taɓa ma principal ɗin. So that is the essence of making our activities a reality. I have been telling our listeners that we are together with the student in the studios, but no any sign of their presence. Now this round of applause indicate that they are present in our studios. So student of Almajir Science Academy Gusau, good morning. From our earlier demonstration outside the studios, we select two people, one from the female side and one from male side. I just want to engage them briefly. Ku bari in ɗan tattauna da ku kaɗan, ku da muka zaɓo daga can. Muna son mu yi amfani da ku a matsayin wani kafi na alƙalami wadda sauran 'yan uwanku da ke wannan wuri za su shaidi cewa eh lalle sun zo gidan rediyon Zamfara. Kuma abin da mutum ka tunani watakila sai ya te ya yi karatu na digiri ya gama ya zo ya samu aiki kana zai zo ya fara magana da kafar watsa labarai. To ga ya yanzu Allah ya kawo muku wannan dama a sauƙaƙe tun kuna secondary school ɗinku ko wasu kuma JSS 3 duka ko yanzu ga ku za ku samu damar da za ku yi magana da duniya kai tsaye, wanda muna da tabbacin wannan dama da mai girma manajan director ya bayar za ta ƙara ƙarfafa ma yara matasa ire-iren ku ƙwarin gwiwa don ganin cewar kun ƙara sa shauƙi da buƙatar zama 'yan jarida da kuma ma'aikatan kafafen watsa labarai a rayuwarku. Bari mu ji ɗalibi na farko, menene sunanka?
Sunana Ibrahim Rabi'u.
Malam Ibrahim. Ibrahim wa?
Ibrahim Rabi'u.
To, Ibrahim Rabi'u. Tun ɗazu muna ta yawo da ku cikin gidan rediyo. Kaga na'urar da ka ɗaukar bayananmu, kuma ka shigo wannan ɗaki na watsa labarai, ka ga wanda ake watsa labarai. Yanzu ga ka zanne, kai ma za ka zama mai watsa labarai. Eh? Faɗa man, me ya jawo hankalinka kana ɗan matashi, kana ɗan yaronka, ka ga ya dace kai ka sa ga zuciyarka kana son ka zama ma'aikacin kafafen watsa labarai ko ɗan jarida? Faɗa man. Da Hausa za mu yi, ba Turanci ne ce ka yi man ba. Na kana gyaran baki. Ko baka yi Hausa ba?
Ah.
To, me ja hankalinka? A sallama za ka fara yi da ita. A'udhu billahi minash shaitanir. You just behave like me. The way I am demonstrating myself, just behave like me. Kai kamar da kaga ina yi. Tunda yanzu na baka dama ne ka yi magana da masu saurari. To kaga zaman ka na wanda zai magana da su, sai ka masu sallama. Suna can gidajen suna sauraren ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Jama'a waɗanda suke sauraro na a nan Zamfara Studio. Abun da ya jawo hankali na ina son zama ɗan jarida saboda suna wayar da ilimi, suna wayar da al'umma ilimi, abun da ka sani da wanda baka sani ba za ka ƙara sani. Shi ya jawo hankali na ina so in zama ɗan jarida.
Da kyau. Taɓa. Dama gidan rediyo ai makaranta ce wadda take ilmantarwa, ta faɗakar, ta kuma nishaɗantar da al'umma a ɓangarori daban-daban na rayuwa. To shi kun ji abin da ya ja hankali ne, yana so ya zama ɗaya daga cikin mutanen da ka ilmantar da al'umma a ɓangarori daban-daban na rayuwa. So muna godiya da wannan gudunmuwa taka ƙwarai da gaske. To bari mu je ɓangaren ɗayan yarinyar. Menene sunanki?
Sunana Maryam Aliyu Jafar.
Maryam Aliyu Jafar. To ke kuma faɗa mana, me ja ra'ayinki na kina son ki shiga wanga aiki, karanci wanga aiki namu, kuma ki shiga a matsayin 'yar jarida ko ma'aikaciyar kafafen watsa labarai?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum
Farko sunana Maryam Aliyu Jafar. Ni ɗaliban makarantar Almajir Science Academy ce. Ina aji uku na sakandare. Abin da ya jawo hankali na ina so in zama 'yar jarida shine, amma a mafi yawancin fina-finan da nake kallo, ina ganin jajircewar da 'yan jarida suke nunawa da ƙwazon su.
Da kyau.
Ni yarinya ce wadda
Kina da sha'awa ga aikin ko?
Yes.
To, cikin 'yan mata kam ina ganin mun samu guda. Kai in baka yi ƙoƙari ba, ina ga sai ta kiɗe ka. Don kaga ta hika fulo ko? Eh?
Sannan kuma dalili na na biyu shine, a mafi yawancin abubuwan da ake yi a ƙasar nan babu mata cikin al'amuran da ake yi. Ina so ne in zama misali ga mata masu tasowa.
Da kyau. So that is the global topic of discussion. Any gender, be it male or female, we are all out to represent our gender and at the same time to qualify ourselves as representative of the both genders, more especially in supporting the society to ensure free violence society, which violence usually affect the female ones in the society. To kun dai ji ita wannan yarinya, abin da amman hotta ta ga dai duk ayyukan da aka yi ko duk harkokin da aka yi na duniya ana barin mata baya. To ita babban ƙudurinta ta shigo cikin wannan aiki don ta zama wakiliya ta kuma ba da gudunmuwarta na wakilcin mata a wannan ɓangare na harkar aikin jarida da kuma ayyukan kafafen watsa labarai. Wanda wannan zai ba ta dama sosai na ta bullo da shirarwa da dama da za su iya taimaka ma mata, musamman 'yan mata da ake cin zarafinsu a faɗin duniya yanzu ta ɓangarori daban-daban. Wanda wannan cin zarafi da ake yi ma mata ya kai ya hana su samun karatun da ya kamata su samu kamar yadda maza suke samu. Haka zalika wannan cin zarafin har a cikin gidaje an tabbatar da ana yi ma mata cin zarafi wanda bai dace ba. So idan suna da wakilci a ɓangaren jarida da harkar kafafen watsa labarai, waɗannan wakilan nasu ita za ta zama cikin waɗanda za su hito da shirarwan da za su ilmantar da mutane akan a dakatar da wannan cin zarafi da ake yi ma 'ya'ya mata.
Muna godiya ƙwarai, kina da manufa mai kyau a cikin zuciyarki, wanda kuma insha Allahu in dai har Allah ya kaddare ki da ke da Bello kake ko?
Ibrahim.
Da ke da Ibrahim kun ɗore da wannan ƙuduri naku na zama 'yan jarida, to insha Allah kamar wanda managing director Alhaji Bello Abdullahi Gusau ya ba da umarni, zai shigo tsamo-tsamo domin ya taimaka muku a matakin karatunku na digiri insha Allah. A taɓa ma managing director. So yanzu bari mu dawo, kai nan gari kake zanne?
Eh.
Nan ɗan garin gane kai ko?
Nan Zamfara.
So mai daraja gwamna Alhaji Dr. Dauda Lawal, mai girma gwamnan jihar Zamfara, duka dududu shekarar shi 2 da 'yan watanni akan karagar mulki. Wanda na tabbatar da kamin wannan lokaci, iya taka fahimta ka san wadda babban birnin jihar mu yake ko?
Na.
To yanzu kuma ka san wadda babban birnin jihar mu yake. To kana ɗan iya bambance man irin ƙoƙarin da gwamna ya yi na gyara wannan babban birnin jiha namu na Zamfara don ganin cewa mun tai daidai da sauran jihohi?
Na. A da can baya ko titukan mu na nan Zamfara gaskiya ana ɗan samun matsala, saboda ko tituna akwai waɗanda ba su da kyau.
Sai a hankali.
Sai a dinga yin accident, amma yanzu da Dauda Lawal Dare ya hau ya gyara muna. Ana hawa.
To, shi an nan.
Ito.
To, ga nashi hasashe kenan, kuma iya abin da idanun shi suka ganan mashi. Ya dai rayu kamin mai daraja gwamna ya zo a matsayin gwamna, ya ga yadda garin Gusau yake. Kana yanzu yana da rayuwa ta, kuma ya ga abin da mai daraja gwamna ya mai da wannan babban birnin jiha namu a matsayin state capital. Yanzu garin Gusau state capital ce wadda tana iya gogayya da duk jihohin da na ci gaba a faɗin tarayyar Najeriya. A da wanda az Zamfara da Kaduna yaka kuri, in ka shiga Kaduna sai ka ga ga tituna nan ana ta yi bila adadin suna baka shawa. Amma yau an waye gari ɗan Zamfara titunan da yake gani a cikin babban birnin jiha tai sun mahi titunan da akwai cikin garin Kaduna inganci a halin yanzu. To saboda haka Zamfara muna tasowa, kuma muna godiya ga mai daraja gwamna akan kulawar da ya ba 'ya'yan wannan jiha ta hanyar inganta wannan babban birnin jiha tamu. To ke bari mu dawo gare ki. Ke kuma cikin manya-manyan ayyuka da mai daraja gwamnan jihar Zamfara yake yi a cikin wannan jiha tamu, akwai hilin jirgin saukar jiragen sama, wanda yanzu haka ana gab da kammala wannan hilin jirgin. Da wanda annan garin Gusau in yana son ya tai Abuja sai ya kwana kusan 3 yana addu'o'i, Allah ka hitar da ni zuwa hanyar Gusau lahiya, kada ya gamu da waɗanga miyagun mutane ko su kashe shi ko su kame shi, sai an biɗi kuɗin fansar da mutane ba su da su. To yana daga cikin tunanin mai daraja gwamna domin a rage matsalar tsaro kuma a ba baƙi dama daga kowane ɓangare na duniya su shigo wannan gari namu na Gusau a yi hulɗa da mu, su shigo jihar Zamfara a yi hulɗa da al'ummar jihar Zamfara ta kasuwanci, kuma al'ummar jihar Zamfara su samu arzikin da ke shigowa daga ƙasashen Turai da ma sauran jihohi da a cikin ƙasar da. Ya za ki kalli wannan aiki da mai daraja gwamna ka yi? Ya za ki yaba mashi? Ba ki rasa abin da za ki ce, ai 'yar jarida kike ko?
Rashin tsaro babban matsala ce da ke damun garin Gusau.
Ba garin jihar Zamfara za ki ce a gaba ɗaya.
Jihar Zamfara.
Na'am.
A tunani na gaskiya tunani ne mai kyau. Mai girma gwamna ya ba da wannan shawara ta.
Ai hilin jirgin sama.
Haka ne. Saboda babu ba ma 'yan Zamfara dama su hita su je
wuraren da suka so ba tare da fargaba ba.
Tashin hankali ba.
Da kyau.
A kuma san mutanen da za su shigo cikin garin Gusau su zo cikin garin Gusau ba tare da wani tashin hankali ba, sun shigo lafiya kuma sun fita lafiya.
Masha Allah. To ku taɓa musu. So malam, a gurguje ka dai ji ɗan ɓangarorin da na ɗauka na tambayoyin ɗalibanka. And the moment we are talking of development, development comes from different perspective. What burden Zamfara people the most today is insecurity. And the establishment of Zamfara Cargo Airport by His Excellency Governor Dr. Dauda Lawal definitely will reduce the challenge to the bare minimum bearing level. What do you see and what can you say about this development, this idea by His Excellency of building airport in Zamfara State? If you can recall, in the entire Northwest, the seven states of the Northwest, we are the only state that we do not have an airport. What do you say about this idea of His Excellency Governor Dauda?
Okay, I must say it's an excellent idea, or rather say a brilliant idea.
Good.
Why? I can remember I studied abroad.
Good.
So when sometimes we occasionally sat with our students from Nigeria, discuss or chat concerning our country and our individual states.
Yeah.
So I could remember vividly, we Zamfara students, we had nothing to say. Sincerely speaking, we always have had something to say about our states, our roads. We don't even have airport, and we have the resources to not acquire only airport. Beyond airport, we can acquire that.
Beyond airport. Yeah.
Alhamdulillah, our state is enriched by God Almighty Allah with so many resources.
Yeah. Yeah.
Our soil is fertile for agriculture and we have mineral resources.
A lot of deposits.
Yes, exactly.
Yeah.
Actually, I studied geology. At first, I decided to go for petroleum geology.
Geology.
But after discovery of gold reserve in Zamfara, I made a research concerning that gold reserve.
Gold. Good.
I later found that out of 100% of our gold reserve in Zamfara State, that artisanal mining or local mining made by local people, yes, they only mined only 5% out of 100% of gold reserve of Zamfara State.
Artisanal, yeah. Typed. Out of 100. Because it is not official.
That's right.
Yeah.
So as my student said, establishing or building this airport will give not only the Zamfara people an opportunity for business and commerce, also people from other countries, because I believe this our governor, he has exposure and also has relations with not only other states, but other countries, global connections.
Global connection.
That's right.
Yeah.
So I believe one of the major reasons for him to build this airport is to give those people opportunity to come and invest in our beloved city.
Good. Yeah.
Because even if they want to do that, one of the reasons that will hinder them from doing so is the insecurity we're facing currently in our state.
Yeah.
But Alhamdulillah, as you said, building this airport will give them opportunity to come to our state peacefully and having assurance of their safety because they can fly in and out our state safely.
Yeah. Yeah.
So I think one of the major advantages of building this airport is to improve, enhance, develop, and promote the commerce and business in Zamfara State.
Yeah. So thank you so much, the principal of Almajir Science Academy Gusau, Malam Zaharaddin Bello Fa'ida, for this clean and clear explanation of this very novel idea of His Excellency for constructing an international airport in the state capital of Gusau, Zamfara State. Definitely, our economy will be boosted in a very rapid perspective.
Exactly.
We really acknowledge the contributions of His Excellency towards the reviving of our state economy in a very shortest possible time. Thank you once again. So bari in sake dawowa gare ku, amma kamin sannan a ɗan zaɓi mata guda biyar, maza guda biyar. Kai, bari in fara da kai. Ka gaida mutum biyar, gaisuwa da kanka, ka gaida mutum biyar. Bari in ji kana iya son kai. Bismillah.
Ina gaida wanda ya ba mu damar mu yi wanga abun nan ne.
Bello a wurin lafiya.
Ina godiya ga His Excellency Dauda Lawal Dare da ya gyara mana state ɗinmu.
Da kyau. To a taɓa ma gwamna.
Ina gaisuwa ga wanda ya jagoranci zuwan mu nan ne na makarantar mu.
Yawwa. Da mallamai ne ko?
Peace.
To lalle kan don kaka ƙi gaida shi ka sai amma bulala. To gida baka gaida kowa gida?
Ina gaida uwayena da sun ka taimaka sun ka sani makaranta har na kawo wannan lokacin.
Alhamdulillah. To muna godiya ƙwarai. Ke fa dawa dawa za ki gaida?
To, mace ta farko da zan fara gaida ita ce mamata.
Da kyau.
I will thank her for being the best and caring mother ever in the world.
The first teacher of your life.
And the second is my light, my role model, my mentor teacher, Sir Aminu.
Da kyau.
Then to my best friend, my sister and colleague, Saudat Isa.
Da kyau. To, sauran biyu.
Then to His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare. Then to Sir Babangida Umar Zurmi.
To, na ƙara miki guda saboda wagga da ke gaishe, na ƙara miki guda, sauran guda.
And then again to my best friend, Fatima Suleiman Nasidi.
To, alhamdulillah. Kai fa, zo ka gaida mutum biyar kai ma. ‘Yan mata, ku shirya mutum biyar tasu. Ina ba sai ka ga microphone nan, ba sai ka tsallako, zuro bakinka. To, dawa dawa kake ga yawa?
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ku saurara, ku saurara.
My name is Ahmad Musa.
Kai.
I am in JS1. Ina gaida Lawal Dare ya gyara mana ƙasar.
Da kyau.
Na uku kuma ina gaida wanda ya jagorance mu a wannan tafiya. Na uku ina Na huɗu ina gaida
Na huɗu dai. Ban ji ka kawo kowa gidanku ba.
My
Yawa.
Na ina gaida
Ka ce da babanka da mamanka duk kana gaishe su. In ka gaida mama ɗai,
my father.
Yawa, don in ka gaida mamanka ita ɗai, ka tai gida baka isko babanka ya kai cefane ba. Ka ga baka da magana abin. Na'am.
Na farko ina gaida uwayena. Na biyu ina gaida waɗanda sun ka jagorance mu mu zo wurin ga.
Da kyau.
Na uku ina gaida Babangida Umar Zurmi.
Na gode.
Sa. Na huɗu ina gaida yannena. Na biyar ina gaida malamaina.
Da kyau. To a ta buɗe bakinka ka yi magana ƙwarai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Abdurrahman Ibrahim. Na ɗaya ina gaida uwayena.
Da kyau.
Na biyu ina gaida malamaina. Na uku ina gaida Mr. Dauda Lawal Dare.
Da kyau. Gwamna ya sha gaisuwa.
Na huɗu ina gaida shugaban makarantar mu.
Da kyau.
Na biyar ina gaida
To.
Ina gaida malamai.
To, madalla.
Godiya ga dukkanin ma'aikatan wannan studio da suka tarbe mu hannu bibbiyu.
Eh.
Na biyu ina godiya ga Dr. Dauda Lawal.
Da kyau.
Na uku ina godiya ga malamanmu. Na huɗu ina godiya ga uwayena.
Da kyau. Na biyar.
Na biyar ina godiya ga Babangida.
To, na gode.
To, ina godiya da ma'aikatan wannan studio da suka tarbe mu da hannu bibbiyu.
Da kyau.
Na biyu ina godiya da His Excellency Dauda Lawal Dare. Na uku ina godiya da mahaifiyata da ta taimaka ta ƙara min ƙwazon gwiwa.
Da kyau.
Na huɗu ina godiya da mahaifina da ya taimaka ya sani wannan makaranta har zuwa yau.
Da kyau.
Na biyar ina godiya da duk abokan arziki da wayanda ka so mu, Allah ya ƙara mana.
Da kyau.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Aminatu Abbas Gadu.
Dawa dawa kike ga yawa to?
Da farko dai zan fara gaida uwayena, na biyu zan gaida gwamnana Dr.
Buɗe bakinki sosai.
Dauda Lawal Dare.
Yawwa.
Na uku kuma ina gaida malamaina, na huɗu ina gaida 'yan uwana, na kuma biyar ina gaida Babangida.
Alhamdulillah. To, mun gode. Taɓa mata. To, matso ga wurin maganar nan.
Assalamu alaikum.
Buɗe bakinki ƙwarai ki magana. Buɗe bakinki, sai ke buɗe baki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko sunana Nusaiba Bashir Almajir. Ina gaida malamai na waɗanda sun kai koyar da ni har Allah ya kawo ni yanzu. Ina gaida uwaye na waɗanda na tarbiyyantar da ni. Ina gaida darakta, wato Alhaji Sanusi Sarkin Yamma.
Yamma. Da kyau. A taɓa. Kasu.
Nura. Ina gaida shugaban makarantar mu. Na biyu kuma ina gaida uwayena da suka jagoranta har zuwa yanzu. Na uku ina gaida shugaban makarantar mu. Na huɗu ina gaida Alhaji Babangida.
Zurmi ko? To, na gode.
Na biyar ina gaida malamai na da suka bani tarbiyya.
To, madalla. To, sai wa yanzu? Ita ta ƙarshe ko? To, buɗe bakin ki ƙwarai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. My name is Rahila Bashir. Na farko ina gaida uwayena da suka taimaka min har na kawo wannan lokaci. Na biyu ina gaida malamaina. Na uku ina gaida Dauda Lawal Dare. Na huɗu ina gaida shugaban makarantar mu. Na biyar ina gaida Babangida Umar Zurmi.
To, alhamdulillah. To, madalla. To jama'a, muna godiya ƙwarai. Kun ji mu dai muna ci gaba da tattaunawa tare da ɗaliban makarantar Almajir Science Academy da ke nan garin Gusau, waɗanda suka kawo mana ziyara ta ganin ma idanu domin ganin yadda muke gudanar da aikinmu, wanda kuma daga cikin waɗannan ɗalibai muna kyautata cewar nan gaba kaɗan za mu samu wasu 'ya'ya da za su zo ga wannan aiki su gade mu daidai lokacin da mu kanmu ban kwana muke yi da aikin nan da 'yan shekaru kaɗan. Muna fatar Allah ya ƙara buɗa musu basira. So yanzu za mu ɗan buɗe layi ga jama'ar da ke sauraren mu, mu ɗan karɓi kira ko ɗaya, biyu zuwa uku daga mutane akan fa'ida ta ire-iren waɗannan ziyarce-ziyarce da makarantu ke kawo ɗalibai matasa suna yi a kafofin watsa labarai. Lambar da za mu yi amfani da ita ita ce 07069184140. Zan ƙara maimaita lambar: 070 69 18 41 40. Wannan ita ce lambar da za a tuntuɓe mu ga mutanen da ke sauraron mu, kuma muna son mu ji wace irin fa'ida ce suke gani ɗalibai na samu ga ire-iren waɗannan ziyarce-ziyarce. Aminu alaikum salam, da wa muke magana?
Maman Ummi daga Gadayo.
To, Maman Ummi, ke ji ɗaliban Almajir Science Academy Gusau sun shigo gidan rediyo domin ganin ziyara aiki.
Suna ta ƙoƙari, Ubangiji Allah ya ƙara musu basira.
Amin.
Allah ya sa musu albarka.
Amin.
Allah ya gwada musu sun cimma ƙudurorinsu na alheri.
Amin. Amin. To, muna godiya ƙwarai. Allah ya saka da alheri. So wannan ita ce wayan mu ta farko, kuma kun ji fatan alherin da ta yi muku ko? Ita ma Allah ya biya mata da nata bukatoci na alheri. Allah kuma ya raya mata nata 'ya'ya su ma su samu biyan buƙata ga rayuwa. Assalamu alaikum. Da wa muke magana? Malam Ibrahim na Kiruwa. Lahiya kalau, yaya gidan ya ta zami? To ka ji mu nan tare da ɗiyanka da jikoki muna ta fafatawa.
Eh, alhamdulillah, na ji daɗi ƙwarai da
To, me za ka ce masu?
A zan ce musu Ubangiji Allah taimaka musu dawo da yadda ka kwanta harkokin da su gaje su gaji kowa ma da kowa, duk ma'aikatan gidan rediyon da za su.
Amin.
Kai ka ko kuma dai a yi kan kan kan.
Amin. To muna godiya ƙwarai, Malam Ibrahim. Allah ya saka da alheri. 07069184140 ita ce lambar da za a taɓo mu gare ta domin ku sa albarka ga wannan tattaunawa da muke yi da waɗannan ɗalibai na makarantar Almajir Science Academy da ke a nan garin Gusau, inda kuma ɗaliban sun zo ne ta jagorancin malamansu, ciki har da principal domin su gane ma idanunsu ayyukan da muke yi, kuma matasan su sa a rayuwarsu su kansu za su buƙaci zama ma'aikatan kafafen watsa labarai da jarida a cikin wannan jiha. So mun mutum biyu mun ka ansa ko? A ƙara karanta. So 070 69 184140 ita ce lambar da muke amfani da ita a halin yanzu. Idan jama'a masu sauraron mu suna jin mu, to gare ta za su kira mu domin su ba da tasu gudunmuwa. Ana dai tare da gidan rediyo da jihar Zamfara inda muke kawo muku wannan shiri kai tsaye a cikin akwatunan rediyon ku. Kuma yanzu lokacin mu yana cewa ƙarfe 12 da minti 9 daidai. So ina ganin da wannan kuma kira na Ibrahim Nakiro Tazame, wanda shine muka ɗauka a matsayin mutum na biyu a cikin wannan kira. To za mu yi amfani da wannan dama mu naɗe tabarmar wannan shiri a madadin mai gabatarwa mu a halin yanzu, Malama Maryam Ibrahim, da kuma mai gabatarwa mu, ko ba Maryam bace a wurin? Eh? To, da kuma Yahuza Kanoma wanda ya fito daga sashen watsa shirye-shirye, da Malam Kyambara shi kuma wanda ya fito daga, to Yahuza daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum, sai kuma Kyambara shi kuma ya fito daga sashen watsa shirye-shirye ne. A madadin abokin aiki na kuma controller program Sanusi Ibrahim Sarkin Yamma da controller commercial Malam Faruku Aliyu Gusau, duka-duka a madadin shugabanni da ɗaliban wannan makaranta ta Almajir Science Secondary School, Almajir Science Academy Gusau, Babangida Umar Zurmi ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.